Allah tsare. Ai, soja wuta. Allah tsare. Masha Allah. Kawai ana ta cutar mu gaban zago ya ce. Ana zuba ana cutar mu.
Tchiani ya ce.
An zuba ana cutar mu. An jima ana cutar mu cikin ƙasa ya shekaru ba mu sani.
Mutum na bari sigari, bari sigari.
Allah tsare ku.
Bari sigari. Ina ruwa, ina da ke sha, ba ta.
Ba su, ba su, kuma mi suka so ba su.
Kai, bari sai da sigari a Nijar. Ruwa ba kini ke yi no.
su Ba su, ba su. Ba su bakke biga. Ba su bakke biga. Su taba kawai laya launi. Yau. Allah ya tsare.
Tsakanin ranar 15 zuwa ranar 17 ga watan Fabrairu, sojojin namu mazajen daga sun gudanar da ayyuka masu ɗimbin yawa daga wannan wuri zuwa wancan a cikin ƙasa don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali. Ta haka ne, dangance da ayyukan da rundunar Niyya ke yi a ƙetaren gulbin Isa daga yamma, wasu jami'an tsaro da ke shingen bincike hita garin Tera daga kudu sun fuskanci wani hari na 'yan ta'adda da suka zo a cikin mota ranar 15 ga watan Fabrairu kimanin ƙarfe 11 na rana. Duk da cewa da wasu sun buɗe ma jami'an tsaron wuta, amma jajircewar jami'an tsaron ta ba su damar fatattakar 'yan ta'addan waɗanda suka gudu suka nufi wajen Jaguru. Sai dai an samu mutum ɗaya farar hula wanda ya rasa ransa a cikin wannan hari, sannan da wasu mutane uku da suka samu raunuka, daga cikinsu akwai jami'in tsaro ɗaya, kuma dukkansu an agaza da su a asibitin Tera domin yi musu magani. Jami'an tsaron har ila yau sun ci gaba da fatattakar 'yan ta'addan har zuwa Hangara, inda suka yi nasarar kashe biyu daga cikinsu, sannan suka kama bindigogi ƙira AK-47 guda biyu da chargeur guda Motorola da moto biyu da kuma wani akwati da ke kunshe da kayayyakin harhaɗa bama-bamai iri-iri, inda aka lalata su can daga baya. Can zuwa gaba kuma da maraice, waɗansu sojojin da ke sintiri wato patrouille a Bolel cikin yankin Tamu sun gano wani wuri inda 'yan ta'adda ke ajiye motunan su da sauran kayayyakin aikin da suke amfani da su. A jimilci dai moto 18 lahiyayyu da kuma wani tari na magunguna sojojin suka gano, yayin da kuma nan take suka ƙona moto 17 na 'yan ta'addan. Dabra da haka, a farkon mako waɗansu sojojin da ke sintiri a yankin Kirtashi sun yi nasarar gano wani gungun mutane da ake kyautata zaton suna taimaka ma 'yan ta'adda ta hanyar kai musu kayayyakin da suke amfani da su, musamman mai. Sojojin sun kama mutum 14 daga cikin waɗannan mutanen da motoci bakwai waɗanda suke amfani da su domin kai ma 'yan ta'adda mai, sannan kuma da bido 30 'yan litar 25 biyar na mai da kuma moto kasiya. A cikin jihar Tilaberi, dangane da ayyukan da rundunar Almahaou ke yi, wasu sojoji da ke sintiri sun kama wani ɗan ta'adda a Goru, yana ɗauke da bindiga M80 da tarin harsasai da dama. A daidai wannan lokaci kuma waɗansu sojojin har ila yau da ke sintiri wato patrouille a yankin Walam sun yi nasarar kama waɗansu mutane su shidda da ake kyautata zaton suna da hannu a cikin waɗansu hare-hare da sace-sacen dabbobi da aka yi a yankin. Bugu da ƙari, a wajen wani bincike na yau da kullum da sojojin suka yi akan hanyar Tilaberi, sun gano wata mota Hiace ɗauke da biduduwa da dama 'yan litar 25 biyar na isansi, wanda ake kyautata zaton wato za a kai ma 'yan ta'adda da shi ne. A yankin jihar Agadez, jami'an tsaron da ke gudanar da aikinsa na binciken yau da kullum a yankin Madama sun kama wani mugun mutum ɗauke da bindiga AK-47 da kuma harsasai masu dama. Haka zalika, a wani ɓangare kuma, dangance da amfanin da sojojin suka yi da waɗansu bayanan sirri da suka samu, sun gudanar da bincike a cikin wani shago a garin Tabarkat, kuma binciken ya ba su damar gano dinamit guda biyar, tamkar bama-bamai guda biyar, da kusan kilo 3 na tabar wiwi, da naɗi 135 na tabar wiwi, da ƙwayoyin Exol 56, da kartush 17 na shisha, da kartush 31 na sigari, da fake 39 na ƙwayoyin call off, da wasu miyagun ƙwayoyi barkatai masu ɗimbin yawa. Duk dai a cikin wannan yanki, dangane da hulɗar da ke akwai tsakanin sojojin ƙasar Nijar da sojojin ƙasar Algeria, kwamandan rundunar tsaro yanki na 8 da ke Dirku, tare da rakiyar wata muhimmiyar tawaga, ya kasance a bakin iyakar ƙasar Nijar da ƙasar ta Algeria domin ganawa da jami'an tsaron ƙasar ta Algeria.
Ita dai wannan ganawa tana daga cikin ganawa da suka yi lokaci zuwa lokaci domin tattaunawa akan wasu daga cikin matsalolin da suke fuskanta, musamman yaƙi da ta'addanci da kuma ayyukan fasa kwabri. A yankin jihar Difa kuma, dangane da ayyukan da rundunar haɗin gwiwa ke gudanarwa, sintirin da jami'an tsaron da ke Maine Soroa suka yi ya ba su damar kama bido 118 'yan litar 25 biyar na mai wanda ake kyautata zaton za a kai ma 'yan ƙungiyar Boko Haram shine a yankin Zormodo. Haka zalika, yana da matuƙar muhimmanci a sanar da al'ummomin da ke zaune a kan bakin iyaka da Najeriya cewa akwai tururin mutane da ke fitowa daga Najeriya suna shigowa cikin ƙasar Nijar. Saboda haka wannan al'amari wasu ɓata gari na iya amfani da shi domin kutsowa su shigo cikin ƙasa don aikata asha. Dalili kenan jami'an tsaro na Nijar ke yin kira ga al'umma su riƙa hattara da taka tsantsan, su sa ido su tabbatar da ire-iren mutanen da ke shigowa. Idan sun ga ɓata gari, to ba shakka su yi ƙoƙarin shaida ma jami'an tsaron don ɗaukar matakan da suka dace. A ƙarshe kuma mu sanar da ku cewa dangane da ayyukan da ake yi yau da kullum domin ƙarfafa hulɗa mu'amala ta kyautatu tsakanin jama'a farar hula da kuma sojoji, a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Difa, jami'an tsaron sun taimaka ma gwamnati domin yin sufurin kayayyakin abinci waɗanda aka kai ma jama'a na garin Dogo, Allan Galaro, Gashuwa da ke Lumiri, waɗanda ba shakka sun amince su koma cikin garuruwansu na ainihi kasancewar zama lafiya ya kyautatu a yankin nasu. Wannan al'amarin ya faru ne tsakanin ranar 15 zuwa ranar 16 ga watan Fabrairu. Ya ku yan uwa maza da mata, babba da yaro, kusan da cewa maganar samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasa ba zai yiwu ba sai dole kowa ya ba da gudunmuwarsa. Dalili kenan sojojin ke ci gaba da yin kira ga al'umma su ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya ta yadda za su ba su cikakkun labarai da bayanan sirri waɗanda ka iya taimakawa a gudanar da waɗansu ayyukan. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da cikakken tsaro a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Dalili kenan aka ware muku layi da kuke iya kira kyauta domin ba jami'an tsaron cikakken labari. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.